Kamar yadda kuke kallo, wannan dai ina ɗaya daga cikin ajujuwa na nomadic, wato makarantar 'ya'yan makiyaya da gwamnatin jihar Gombe da haɗin gwiwar wato Bankin Duniya suka shirya shiri da yake gudana ƙarƙashin jagorancin hukumar nan ta L-PRES, wanda yanzu haka wannan yara 'ya'yan makiyaya ne a nan makaranta na Wawa Zange Grazing Reserve. Wuri ne da aka ware domin kawo ƙarshen rigingimu da ake samu musamman tsakanin makiyaya da manoma, inda yanzu haka dai kamata ya yi dama tun fil azal a ce 'ya'yan makiyaya na ɗaya daga cikin yaran da Allah ya huwace wa baiwa, sannan kuma a cikinsu an samu a manya-manyan shehinan malaman makarantu, musamman ma na boko da kuma Muhammadiya. A yanzu haka dai ga kaɗan daga cikin 'ya'yan makiyaya a wannan gari na Wawa Zange, wanda za mu so mu ji menene sunanka, saurayi? An faɗi da ƙarfi. Me suna? Na'am. Za ka iya karanta min ABCD?
Eh.
To, karanta min.
A B C D E F G H I J K L N O P Q R S T U V W S Y Z.
To, ku tafa masa. Yawwa. Kun dai ji yaran makiyaya, kamar yadda na faɗa, yara ne da Allah ya huwace wa baiwa, wanda wannan yunƙuri da gwamnatin jihar Gombe da kuma Bankin Duniya suka shirya da haɗin gwiwar ita kanta gwamnatin tarayya zai taimaka musamman wajen samar da tsaro a wannan ƙasa da kuma kawo a ƙarshen fitintunu da ake samu, musamman ma a wannan shiyya ta arewacin ƙasa, garkuwa da mutane, satan shanu da dai sauransu. Matuƙar aka ba wa waɗannan yara ilimi, na tabbata za su amfani al'umma, za su amfani wannan ƙasa. Ku biyo mu.